Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الهل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب ركن والمقام أبلغ لسيدنا ومولانا محمد منا سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum 'yan uwa jama'an musulmi. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake mai da mu wannan masallaci mai albarka domin gudanar da karatun Alƙur'ani da aka saba a wannan masallacin. To har yau dai idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Baƙara, kuma muna cikin bayani akan ayoyin nan 10 masu magana akan munafukai. Allah yana ba da misalin su a cikin wannan sura. Da girma ɗaukaka Allah ya ce, "Aw kasayyibi minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-mauti wallahu muhidun bil kafirin." Mai girma ɗaukaka Allah ya ce, misalin waɗannan kafirai ai kamar misalin waɗanda ake wa ruwa ne, au kasayyibi minas sama'i, kamar waɗanda ake wa ruwa ne daga girgije. Fihi zulumatun, a cikin girgijen nan akwai duhwai, wa ra'adun da tsawa, wa barqun da walƙiya, yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya horuttansu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda sautin tsawa da suke ji. Hadaral mauti, suna tsoron mutuwa, ba su son mutuwa. Wallahu muhidun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne wato ga kafirai, duk inda sun ka tahi ba su tsere mishi. To nan Allah na ba mu misali ne da waɗannan, Allah na ba da misali da waɗannan kafirai ɗin ko munafukai ɗin, da yadda suke jin Alƙur'ani, ga su tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ana karanta musu Alƙur'ani kullum suna ji, amma wa karatun da ake musu, idan abin da aka faɗi a cikin Alƙur'ani ya zama na bushara ne, kamar magana aljanna ko magana wasu abubuwa masu daɗi, to wannan za su saki kunnuwa, wato su ɗora saurare, suna jin daɗi. Amma da zaran ya zama tahaziri ne, abu ne na gargaɗi, wato Allah na cewa wanda ya aikata kaza za mu ƙona shi, wanda ya laihi kaza za mu azabtar da shi, ko kuma wasu umurce-umurce na Ubangiji waɗanda bai musu daɗi ga rai ba, to shikenan za su kau da kai ga sauraren wannan abu. Shi an misalin da Allah ke basuwa na cewa suna sa yatsoci suna Daɗe kunnuwansu kamar faruntansu misali, kamar misalin hadari ne, akwai hadarin nan ga tsawa, ga walƙiya, ga duhwai ciki ne. To shikenan, duk lokacin da suka ji wannan tsawa ɗin da walƙiya ɗin, to za su daɗe kunnuwansu, sai su daɗe kunnuwansu, ma'ana sun ji wani tahaziri da wani gargaɗi a wajen Ubangiji. Amma duk lokacin da aka haska gare su, ma'ana sun ga haske, to shikenan za su yi imani, su ba da gaskiya, kuma su yi farin ciki. Shine Allah ya ce ai masluhum, misalin su a au kasayyibin, ya ce ai masluhum, misalin su kasayyibin, kaman girgije ne. Sai malam ya fasara shi ya ce ai ka ashabil maɗari, kamar mutanen da aka wa ruwa ne. Wa asluhu, asali nai shi sayyibin ɗin nan, wato suyubu, suyubu min saba, an cago shi daga saba a yasubu, shi ne fi'ili mudari'in shi, wato yana zuba, ai yanzu yana zuba, wato minas sama'i, sai ka fasara daga girgije, minas sama'i, daga girgije. Domin malaman tafsiri sun ce duk abin da ya ɗaukaka a sama ana kiran shi wato sama. Kaga iska mai buga sama ana iya kira ne sama'u, ruwa masu saukowa daga sama ana iya kiran su sama'u, giragizai ana iya kiran su sama'u. To shine ya ce asahaba, ai shine girgije. Fihi zulumatun, a cikin girgijin nan ko a cikin giragizan nan, wato akwai duhwai, mutakasifatun, masu duhwai ƙwarai, masu duhu sosai, masu kauri. Wa ra'adun, sannan akwai walƙiya. Huwa malakun, shine mala'iki almuwakkil, wanda an ka wakilta bihi ga gudanar da ruwa ɗin nan. Wakila, wani ƙauli an ce sautuhu, sauti ne na shi mala'iki. Wannan tsawar da kake ji da tartsacin da kake ji, an ce sautin mala'iki ne wanda an ka wakkalama wato sha'ani na ruwa. Kai, ka tashi ka hita. Wanda an ka wakilta ma wato wakilci na ruwa, wato mala'ikin da ke kula da ruwa. Domin duk abin da ka san Ubangiji yana gudanar suwa, to shina da mala'iki wanda ke wakilta ta ga wannan aiki, wato mai gudanar da wannan aiki yadda Allah ya so a yi shi. Kamar misali, kaga a wajen ɗiban rayuwa ai Azra'ilu ne. A wajen haraka tsiri kuma, duk shukar da kaga ana yi da hakin da ka hita, wannan aiki na Mika'ilu ne. A wajen kai wahayi da manzanci da halakar da wata alƙarya idan Allah na son a halakar da ita, wannan kuma mala'ika Jibrilu ne. To kowane mala'iki da irin nashi aiki. Don haka su ma ruwa da kaga ana yi na sama, akwai mala'ikun da ke gudanar da waɗannan ayyukan na a yi ruwa, a tare da haɗuwar wasu bayi na Allah guda huɗu, su ne wasu iskoki guda huɗu. Idan na ce iskoki, ba ina nuna aljannu ba wa, a iska mai bugawa haka, domin sai an samu iska guda huɗu sun haɗu masu bugawa sannan a yi ruwan sama. Ruwan sama da ka gani, akwai iska guda huɗu waɗanda ka haɗuwa cikin yarda Allah da umarnin Allah, tare da waɗanga mala'iku suke gudanar da yadda iskar nan suke son ya buga da yadda suke son ya yi. Shine ma'ana inda ake ɗauku ruwa da inda ake aje ruwa sama da inda aka dafa ruwa da inda kuma aka sako ruwa su taho ga ƙasa, duka akwai mala'iku masu kula da wannan. Iskokin su ne: akwai rihu saba, akwai rihu dubur, akwai rihu yamin, akwai rihu shimal. Waton rihu saba Wani iska na mai tabshi wanda ke bugawa kullun da asuba. Wannan iska yana wani iska ne mai tabshi, wato iska ne na rahama. Domin wannan iska bai ma haɗuwa da rashin lahiya. Komi rashin lahiyar da aka gare ka, idan wannan iskan ya fara bugawa, to yanzu kana jin an cire ma ciwon nan. Shi da sa kake ganin an kwana da marar lahiya yana ta kuka, yana ta kuwa, amma can da iskan ya fara buga sai ga yayi barci. Sai masu dibi ne su zo dubi ne, ina wa ɗan Ige ya jiya? Ce wallahi ɗan Ige kan jiya bai yi kwana ba sai da asuba, ai da asuba ya samu kwana. To wannan iskan ne da ya fara buga sai ji an cire mai ciwon nan. To wannan iska shi ke ɗaukar ruwa daga ƙasa ko daga cikin duwatsu ko daga cikin teku, sai ya ɗauka wannan iska tare da wani mala'iki mai bashi umarnin ga inda za ka taya da ruwan nan. Mala'iki shi ke taya da iskan. To idan ya ɗauka ya kai sama, daɗa sai rihu dubur, wato wani iska da ake ce ma rihu dubur, shi kuma sai ya anshi ruwan. In ya anshi ruwan, shi ko rihu dubur shi zai tahi da ruwan sama, ma'ana giragizan, domin ana ɗauko ruwa ne, wani hayaƙi na aka tahowa da shi a cikin teku ko cikin duwatsu, wanda shi ne a ruwan. To idan aka tahi da shi, rihu dubur zai karɓa. To lokacin nan na za ka ɗora ganin girgije can, girgije can, girgije can, girgije can. Duk wannan aiki ne na rihu dubur, rihu dubur. To idan giragizan suka tafi sama, suka zazzauna ko ina, to sai rihu shimal, rihu yamin, shi ko rihu shimal, shi ko shi zai ɗauko giragizan nan ya ɗora haɗe su da ‘yan uwa, wato wuri guda. Shi da wani lokaci za ga wanga girgije na tahiya, wanga na tahiya, suna gamewa wuri guda. Can sai ga giragizan sun game wuri guda, sai ga hadari, sai ga mi, sai ga hadari, sai ga hadari, hadari ya haɗu. To lokacin da hadarin nan ya haɗu, za a dafa ruwan nan yadda kasan ana dafa ruwa a cikin firiza su koma ƙanƙara. To haka aka dafa su can sama su koma ƙanƙara. Idan suka zama ƙanƙara ɗin nan, to sai aikin rihul yamin tare da wanga mala'iki da muke magana yanzu, almuwakkilu bihi, wanda an ka wakilta wato ga sha'anin ruwa, nashi aiki ya taho kenan. To a wannan lokaci ne za ka ji mala'ikin ya yi tsawa da bulala ga hannu nai. Akwai wata bulala ga hannu nai, bulala tana ci da wuta, jawur take, wanda yake bugawa. Za ka ji ya bugi ruwa, da ka ji an yi kwatsatsa radadadadadam, to ka saurara ka jiya, ko dai a sako ruwa, ko a rage ruwa, ko a ɗauki ruwa. Da ka ji cida, ko dai a sako ruwa, ko a rage ruwa, ko a ɗauki ruwa. To wannan mala'ikin da muke magana yanzu aiki ne ne. Za a ga an hori ruwa, an ce ku yi wuri kaza, sai su yi can, ku yi wuri kaza, sai su yi can. Yana biyar su da bulalan nan yana bugu can. In ya bugi hadarin da wannan bulalar, ya bugi wannan kankarar, ga zahin bulala ta yi, domin bulalar jawur take, za a ga kankarar ta tarwace, ta wawace, ta yo ƙasa. To a lokacin nan na ya kai musu wannan tsawa, ku yi wuri kaza. Kankara da ake sakowa da sama ba wai ainihin ruwa ne waɗanga ba, a kankara ta sai an dafa ta zama kankara sai a sako. In aka sako, tana nan tana tahowa, tana nan tana tahowa, kahin ta kawo ƙasa ta narke ta zama yayyahi. Shi na sa malamin geography Ka'abul Ahbar ya ce wallahi giragizai as-sahaba garbalul maɗari, giragizai su ne matatan ruwa. Ya ce ba don giragizai ba, masu tace ruwa idan an bugi wato wannan kankara ɗin, ya ce wallahi da ruwa sun halaka duk abin da aga ƙasa, domin ana iya sako kankara kila da nan ta kai Emir Yahaya girmanta, ta haɗo mana nan duk ba mu halaka. To haka ake sako ta sama. To wannan mala'ikin almuwakkilu bihi, wanda an ka wakilta ga maganar ruwa ɗin nan, wato shi ke gudanar da sha'anin ruwa, to shi ake magana. Wakila wani ƙauli an ka ce sautuhu Sauti nai ne. Wa barqun, sannan da walƙiya, allam'anin, mai gittawa ita walƙiyar. Wakila wani ƙauli an ka ce sauɗuhu, bulala ta shi wannan mala'iki, bulala ta allazi yazjiru, wannan da yake tsawatar ruwa da ita. Ku yi ga da ka ji ratatata ragagugum girgigim, to yana umarnin ruwa ne su yi nan, ku komo nan, a ɗauke ku da nan, ku ban nan. Za ka ji ana ruwa da ƙarhi ratatata, sai ka ji cif, kuma an ɗauke ko ga an rage. To wannan mala'ikin ne. To kamar misalin Allah yana kwatanta su da mutanen da aka waruwa da irin wannan sauti da wannan walƙiya a cikin waɗannan giragizan. Allah ya ce ya ji aluna asabi ahum, ai ashabu sayyibi, su mutanen nan da aka waru wannan suna sanya yatsocinsu ga kunnuwansu, ai anamiliha, ai yatsocinta, fi azanihim, ga kunnuwansu, min ajli sawa'iqi, saboda tsananin sautin tsawa, sai su ɗora daɗe kunnuwansu. Da sun ji an karanta Alƙur'ani abin da ba su so, to za ka ji sun daɗe kunnuwansu. Min shiddati sautin ra'adi, saboda tsananin sautin tsawa, la'alla yasma'uha, don kar su ji tsawon nan, ma'ana kar su ji Alƙur'anin da ake karanta musu. Hazaral mauti, hauhul mauti, suna tsoron mutuwa, min sama'iha, daga jin tsawon nan da walƙiyan nan. To Allah ya ce kazalika, tankar haka, ha'ula'i, waɗanga mutane munafukai, idza nazala alqur'anu, idan alqur'ani ya sauka, wa fihi zikrul kufuri, a cikin alqur'anin nan akwai ambaton kafirci, almushabbih, wanda an ka kamanta bizulumatin, da duhwai. A can da an ka ce akwai duhwai, fihi zulumatun, wato akwai duhwai ciki, to an kamanta wato waɗanda kafirai ne. Shine idza nazala alqur'anu, idan alqur'ani ya sauka, wa fihi zikrul kufr, akwai ambaton kafirai a ciki. Shi addu'an da Allah ambata can, da Allah ya ce minas sama'i fihi zulumatun, akwai duhu, to Allah yana nuhin duhu na kahirci. Wal wa'idu, kuma akwai ƙyace, alaihi, a cikin alƙur'anin nan, almushabbahu, wanda an ka kamanta bin ra'ad, da tsawa. Wal hujaju, kuma akwai hujjoji, albayyanatun, bayyananni, almushabbahatu, waɗanda an ka kamanta bil barqi, da walƙiya, yusadduna azanahum, to suna daɗe kunnuwansu, la'alla yasma'uhu, domin kada su ji waɗannan ayoyin Alƙur'ani da ake karanta musu, fayamilu, har ayoyin nan kila su ja su ilal imani, zuwa gaba da gaskiya, wa tarku dinahum, kuma ka ayoyin nan su ja su zuwa gaban addinin su, wa huwa lamautu, addinin nan gashi ko mutuwa ne, indahum, nan gunsu, mutuwa ne nan gunsu. Wallahu muhidun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne da aikin kafirai, ma'ana duk abin da suke aikatawa Allah ya sani, ilman ga sani, wa ƙuduratan, da iko, fala ya futunahu, ba su kucce ma Ubangiji. Duk abin da suka yi su yi ta yi, kar ma su ji Alƙur'anin, kar su bi Alƙur'anin, kar su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar su bauta ma Allah, duk abin da suka yi duniya su yi ta yi. Wata rana dai akwai ranar ƙindillanci, ranar da mutuwa za ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikinsu ko ta ɗauke su gaba ɗai. Rannan za su gane lallai abin da ake gaya musu wato shi a gaskiya. Yukadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم إن الله على كل شيء قدير.
Yukadul barqu yakhtufu absarahum Kullu ma adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mai girma da haka Allah ya ce yukadul barqu, walƙiyan nan ta yi kusa ya haɗafu, wato ta hizge abasarahum, idanunsu. Alƙur'anin nan da ake karanta musu ya yi kusa ya hizge idanunsu. Kullu ma adaa, koyaushe an ka haskaka, lahum, gare su, mashaufihi, sai su yi tahiya a ciki, wato a cikin duhun nan da suke, koyaushe an ka haskaka musu suka ji wani abu na bushara, mashaufihi, sai su yi tahiya a ciki, ma'ana da sun ji wani abu da suke so a cikin Alƙur'ani sai su yi imani. Ai fi dau'ihi, wato a cikin hasken nan. Wa idza azlama alaihim, amma idan aka duhunta gare su, aka ambaci kahirci shi a duhuntawa gare su, qamu, sai su tsayu. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da ya ta yadda ganin su, a shine da ya ta yadda ganin su, wa absarihim, da kuma la zahaba, da Allah ya tahi bi sam'ihim, da jinsu, bi ma'ana asma'ihim, jiye-jiyensu, wa absarihim, da gane-ganensu, azzahiratun, mabayyaniya, kama zahaba bil baɗinati, kama yadda Allah ya tahi da ɓoyayyen abin da sun ka ɓoye. Inna Allah, dahir Ubangiji, ƙadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan komi, sha'ahu, da yaso. Wa minhu izhabu ma zikira, izhabu, ta yadda, ma zikira, abin da mun ka ambato, wa minhu, yana cikin kullu shay'in, wato hizge ganinsu da jinsu shine azabtar da su a cikin kahircinsu da barinsu cikin kahircinsu, duka dai yana ga Ubangiji. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi halaqakum, allazi ubudu rabbakum allazi halaqakum, allazi halaqakum ko wallazi min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu, ku bauta ma Ubangiji, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, wahadu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi halaqakum, wannan da ya halicce ku, ansha'akum, shine Ubangijin nan da ya hware ku tun farko, wato wanda ya halicce ku. A wala qad halaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba ko na'am aba wastakbara, yayi wastakbara. To mi sunan sauran ƙarshen ayat? Wastakbara wa kana min al-kafirin. A'a, ba wa kana min waccan ta cikin suratul Baqara, ita wa kana min al-kafirin. Isjudu li adama wasjudu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin wa lam yakun min as-sajidin, lam yaku min as-sajidin. Wannan da a cikin suratul wato Araf kenan. Lam yaku min as-sajidin, illa iblisa lam yaku min as-sajidin. A mai girma da haka Allah na cewa waton Allah shine ya halicce ku. Inna halaqanakum, mu muka halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku, summa qulna lil mala'ikati, sannan muka ce wa mala'iku, isjudu li adama, ku yi sajada ga annabi Adamu alaihi salamu. Fasajadu, sai suka yi sajada gaba ɗai, illa iblisa, face shaiɗan, lan yaku minas sajidin, Shi kan bai zamo a cikin masu yin sajada ba. To shine a nan Allah ya ce, ubudullaha, ubudu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku, allazi halaqakum, wannan da ya halicce ku, ay ansha'akum, wanda ya hware ku, walan takunu shay'an, tun ba ku zamo kowa ba. Wato tun alamu zarra da Allah ya halicce mu gaba ɗai muna kaman azzaira, daga nan kuma muka ɓace cikin ƙudurar Ubangiji. Allah ya zo ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗebo ƙasa, wato wata laka a duniya ta shidda a ƙasa. Aka ɗebo wannan laka ɗin, aka zo aka gina Annabi Adamu alaihi salam. Shine wala qad halaqanakum, haƙiƙa mu muka halicce ku, wato alamu zarra kenan. Summa sawwarnakum, sannan mu muka suranta ku. Ma'ana Allah ya halicce mu, sannan Allah ya ba da umarni kuma aka suranta mu, aka gina suran mutum da laka, aka gina Annabi Adamu da laka. Bayan an gina shi da laka, duk ku tuna wannan wato ni'ima da ni muku. Bayan wannan muka tara Annabi Adamu alaihi salamu, muka sa mai rayuwa, muka sa shi a cikin aljanna. Summa qulna lil mala'ikati, sannan muka ce mala'iku, isjudu li Adama, ku yi sajada ga Annabi Adamu alaihi salamu. Fasajadu, suka yi sajada, illa Iblisa, face shaidan, lam yakun minas sajidin, shi kan bai zamo a cikin masu yin sajada ba. Shi kan shaidan sai ki sajada. To shine Allah ka tunatar da mu halittar da ya muna alamu zarra da suranta mu da aka yi, kuma summa sawwarnakum, muka suranta ku, aka gina kakanku Annabi Adamu da laka, muka sa mai rayuwa, daga ƙarshe muka sa kuma mala'iku suka yi mai sajada, kuma wanda ya ƙi mai sajada muka la'ane shi, daga ƙarshe muka sa shi aljanna. Wannan duka ni'imata da mun kai muku. Shine Allah ya ce, waton ku ji tsoron Allah, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ai ahlul Makkata, su ne mutanen Makka da sauran duniya ga baki ɗaya. Ubudu wahadu rabbakum, wato ku kaɗaita ubangijinku da bauta, allazi halakakum, wannan da ya halicce ku, ansha'akum, ya hware ku, walan takunu shay'an, tun ba ku zamo kowa ba. Wa halaqal ladhi min qablikum, kuma Allah shine ya halicci wato waɗanda a gabaninku, la'allakum, ko cewa ku, tattaqun, ko da za ku tsare kanku daga shiga wutar jahannama, ko da za ku ji tsoron Allah bi ibadatihi, wato tattaqun, ko da za ku tsare kanku da iqaballahi, azaban nan ta Allah, bi ibadatihi, da bauta ma Allah. Ku bauta ma Allah, ku kadaita Allah. Yace wala Allah, kaga dai la Allah inda an ka ce la'allakum fil asali, ga asali idan ka ji la Allah an ce litaraji, ana kawo ta don taraji, mai yiwa, mai yiwa abu kaza ya zama kaza. Wa fi kalamihi ta'ala, amma a wajen magana Allah in ka ji la'alla to ana kawo ta litta haƙiƙi, don tabbatar da abu. Da ka ji duk an ce a cikin magana Allah an ce la'alla, to tabbatar suwa kenan. Amma idan ba magana Allah ba, ana kawo ta littaraji, abu kaza mai yiwa abu kaza ya zamo, in kun yi kaza abu kaza na iya zamowa. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء، وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Shine mai girma ɗaukaka Allah ya ce, allazi ja'ala lakumul arda firashan wa samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an Wa ahraja bihi samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah ya ce shi wa Ubangijin nan da ya halicce ku, allazi shine wannan da ja'ala lakumul arda, shi na wanda ya shinhiɗa ƙasa gare ku, ya shinhiɗa ƙasa gare ku, ay halaka lakumul arda, shine wanda ya shinhiɗa ƙasa gare ku, firashan gatanan shinhiɗe, alhali bisaɗan gatanan shinhiɗe, yaftarishu, da ya shinhiɗa ta shi Ubangiji. Siga ce a mudari'i ne, amma sai a kawo shi da siga ta madi. La ghayata, babu kai matuƙa, fi salabatin, a cikin waton kaushin ƙasa. Ita ƙasan nan da an ka halicce ta, an ka shinhiɗa muna ita, to ba a yi ta da tauri ba, ya zan in ka taka babu tabshi, tana iya yanke ma ƙawa. Allah bai yi ta haka nan ba. Aw layunatin, ko kuma a ƙasan nan ba a yi ta ba da tabshi, wato ya zama ta zama laka-laka ce, har ya zan fala yumkinul istiqraru alaiha, har ya zan tsayuwa ga ƙasan nan wato bai yiwuwa, ka yi tsaye gare ta bai yiwuwa, ko ka yi ta cikinta bai yiwuwa. Allah bai ta haka ba. Allah bai yi ƙasa mai kaushi ba, wato kaushin da ke iya cutar da ku. Sannan kuma Allah bai yi ƙasa mai taushi ba, taushin da ke cutar da ku. Duka Allah bai yi haka ba. Allah ya yi ta tsaka-tsaka, yadda za ku yi tahiya saman ƙasa ɗin nan, a waton ku ji daɗi. Kana iya tahiya ko da takalmi, kana iya tahiya ko babu takalmi. Shine Allah ya ce a fala yakun istiqraru alaiha. Was sama'a, sannan Allah ya halicci sama, bina'an, gatanan ruhi, saƙafan ruhi, waton ga ƙasa nan ga sama nan. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya fitar da ruwa daga sama ɗin nan. Wato ita sama mutuna, wato Ubangiji yana jan hankalinmu mu dimi ni'imar da ya yi muna ta ya halicci ƙasa ga ta nan gare mu, wato mu yi tahiya samanta ba tare da ta yanka muna ƙawahu ba, ba tare da kuma tana laka-laka ba, lakan nan mai riƙe muna ƙawahu, babu wannan. Sannan mu yi shuki-shuki cikinta, mu ci abinci cikinta, dukkan arziki ga shi nan Allah ya kawo ya sa cikin wannan ƙasar. Allah ce to mu tuna wani ni'imar ga da ya muna ta halittar sammai da ƙasai, ta halittar sammai da ƙasai. Allah ya halicci abin da a cikin sammai da ƙasai a cikin kwana 7. A cikin kwana 7 Allah ya halicci abin da a cikin sammai da ƙasai. Na farko Allah ya halicci ƙasai ɗin ga guda bakwai a cikin kwana 2. Kwana 2, Lahadi da Atanin. Lahadi da Atanin. Waɗannan lokuta da Allah ya yi duniya, to sai ya yi ƙasai, sai ya halicci waton ƙasai ɗin nan guda bakwai a cikin kwana 2. Sannan Allah ya halicci duwatsu da hakukuwa da itace da iriruwa, wato rana ta uku. Duwatsu da itace da iriruwa a rana ta uku Allah ya halicce su. Wace a rana ta uku? Ranar Talata kenan ko? Sannan Allah ya halicci wato duwatsu, a can iri nake sai in ce, ya halicci wato hakukuwa da itace da iriruwa rana ta uku. A rana ta huɗu sai Allah halicci wato ƙanƙarin ne da duwatsu da ruwa da laka da caɓo. Allah ya yi haƙanƙani kuma Allah ya yi Jigawa ƙasa. Duk a cikin mi? A cikin rana ta huɗu. A rana ta biyar Allah halicci tamraru da rana da wata da mala'iku Waton ita ce ran abin nan kenan ko? Wace rana ta? Ranan Alhamis kenan ko? To, a rana ta shidda Allah ya halicci waton ajulla. Rana ta shidda kenan ko? Allah ya halicci ajulla da wasu abubuwa waɗanda mutane suke amfani da su, kamar irin abin da ya shahi turame, taɓare, duk dai wani abu da gani na duniya, motoci, masu suka, duk wani abu, jiragen sama, jiragen ƙasa, duk kakkace wai yanzu ne an kai su. A'a, tun wannan lokaci Allah ya halicce su, yabba 'yan adam ilimin da za su ƙirƙiro su. A rana ta bakwai, waton a ranar Juma'a kenan ko? A ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu. Annabi Adamu alaihi salamu, waton a can ƙarshen awa ta ƙarshe, waton ranar Juma'a. Ranar Juma'a ran na Allah halicci Annabi Adamu alaihi salamu, can awa ta ƙarshe. Daɗa a sauran lokuta da suka rage, kamar irin Asabar da ta rage, a wannan lokaci ne Allah ya halicci abin da ya shahi irin dabbobi da sauran halittu na namun daji da sauransu. A wata kissa haka abin ya zo. To shine Ubangiji ya ce mu ji tsoro ne, mu dubi, mu bauta mishi, wato mu dubi irin ni'imar da Allah ya yi muna. Shi ne Ubangijin nan da allazi wato ja'ala lakumul arda, shi ne wanda ya sanya muku ƙasa firashan, gata nan shinhiɗe, a ba ta da kaushi, ba ta da tabshi. Wasu sama'a bina'an, sannan sama ga ta ruhi. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa ahraja bihi samarat, Allah ya hidda 'ya'yan itace, rizqan, don ɗaya arziki, lakum gare ku, don ɗaya arziki, lakum gare ku, ta'kulunahu, da kuke cin arzikin nan, wa yalifuna bihi dawabakum, sannan kuma kuna abincin dabbobinku. Bayan Allah ya ni'imta ku da ruwan sama, haki ya hito, kun yi shuke-shuke, kun samu gero da dawa da maiwa da shinkafa da masara da riɗi da sauran abubuwan arziki na ƙasa, sannan kuma kuna ɗebe wani abu daga cikin wato shikkokin nan kuna ba dabbobinku. Don haka fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya ma Allah abokan tarayya, shuraka an su ne abokan tarayya, fi ibadatin, ga bauta. Wa antum, ku, ta'lamuna, kun san, annahu, ko cewa Ubangiji, haliqun, shine mahalicci, wala ya haliquna, su waɗancan abin bauta da kuke sama Allah, kamar irin duwatsu da kuke bauta, ko rana, ko gumuka, ko wasu itace, ba su halitta komi, ba su halitta. Wala yakunu ilahan illa man yahluqu, sannan kuma kun sani babu mai zamowa Ubangiji wallahi sai mai halitta. To tunda kun san haka, to kar ku samu Allah kishiya, kar ku samu Allah kishiya, ku zo ku kaɗaita Allah, ku bauta ma Allah. Allah ka ba mu ikon bauta mai. Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi, in ji Ubangiji, wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mai girma ɗauka Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, in kun zamo kuna kanto ne, kuna shakko ne abin da Annabi Muhammadu ku gaya muku, mimma nazzalna, ga abin da mun ka saukasuwa, ala abdina, bisa ga bawanmu Muhammadun, shine mai suna Muhammadu, kuna shakkewa shi Alƙur'ani min indillahi, kuna shakkun Wato ba wajen Ubangiji ya hito ba. Allah ya ce to in kuna wannan tunani, fatu bi suratin min mislihi, ku taho da wata sura wadda ta yi kama da Alƙur'ani, ai almunazzilu, abin saukar suwa, wato ku zo da ita. In dai kuna ganin Alƙur'ani ba gaskiya ne ba, Annabi Muhammadu ku ƙago shi, to ku taho da wata aya guda wadda ta yi kama da Alƙur'ani. Wa min ɗin nan, wato min mislihi ɗin nan da an ka ce lil bayani, an kawo ta ne don bayani. Ai hiya, ita ayan nan da an ka ce ku kawo, mislahu, ta zama misalin Alƙur'ani, fi balagatin, ga balaga, wa husnin nazami, da kuma kyakkyawan tsari. Alƙur'ani akwai balaga ciki ne, sa'annan kuma akwai kyakkyawan tsari a cikin Alƙur'ani. To ayoyin da za ku tahowa da su irin na Muhammadu, ku taho da masu balaga da masu kyawun tsari, wa ihbarun, da kuma ba da labari, anil ghaibi, ga abin da a ɓoye, wato abin da ya faku. Alƙur'ani ya ba da labarin abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, wato labarin gaibi kenan. To kuma ayoyin da za ku taho da su, ku taho da ayoyin da ke bayani ga bayani irin na gaibi, ku ba da labarin abin da zai faru nan gaba, kamar da Alƙur'ani ya ba da labarin abin da zai faru nan gaba kuma an gani, to kuma ku zo da irin su. Wa suratu, abin da ake ce ma sura da an ka ce fatu bi suratin, qid'atun, wani yanki ne, laha awwalun, yana da farko, wa akhirun, kuma yana da ƙarshe. Sai ku zo da aya wadda ayat tana da farko kuma tana da ƙarshe. Aƙalla salasa ayat, aƙalla ku taho da ayoyi guda uku, kamar irin suratul inna a'tayna, inna a'tayna kal kausara, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. To ku zo da ayoyi guda uku aƙalla, masu kyawun tsari, masu balaga da fasaha, sannan masu ba da labarin gaibi, kamar yadda Annabi ya zo da su. In dai kuna ganin abin da Annabi ya zo da shi ba gaskiya ne ba, shi ke ƙirƙiro shi, to kuma ku ƙirƙiro naku, sai a tabbatar da ƙarya Annabi, ku tabbatar da ƙaryar shi. Amma in ba ku ƙirƙiro su ba, to ku sani Alƙur'ani gaskiya ne. Na'am. Wad'u shuhada'akum. Allah ya ce wad'u shuhada'akum, sannan ku kirai gumukanku, ai alihatakum, gumukanku, allati ta'budunaha, waɗannan da kuke bauta ma, gumukan nan da kuke bauta ma, ku kiraita, wannan da kuke bauta ma, min dunillahi, kuma da bayan Allah, ai ghairihi, ai kuma da bayan Ubangiji, lita'inukum, don ɗai gumukan nan ta taimake ku wurin kawo ayoyin ga, in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya kuke cewa Annabi ya ƙago Alƙur'ani, to ku kire gumukanku, ku haɗu gaba ɗai, ku kawo aya uku waɗanda suna da balaga da fasaha da kyawun tsari, sannan suna ba da labarin abin da ya faku. In dai ku masu gaskiya ne, fi anna Muhammadan, da cewa Annabi Muhammadu, ƙalahu, shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani, min indi nafsihi, nan gun kai ne. Waf'alu zalika, ku aikata haka wanda an ka ce ku zo da ayoyin nan guda uku, ku zo da su, zalika, waɗanga ayoyi, waf'alu zalika, ku aikata haka da an ka umurce ku, fa innakum arabiyuna, ku wa Larabawa ne. Shi Annabi Balarabe ne, ku Larabawa ne, fusaha'un, masu fasaha, mislihi, misalin Annabi. Ku zo da ayoyi kamar guda uku, ku Larabawa ne iri ne, to tunda shi ya kago shi, to kuma ku kago naku. Walamma ajazu, lokacin da sun ka gaza, an zalika, daga kawo ba aya uku ba, ko aya guda sun kasa kawowa, qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce fa in lam tafa'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To lokacin da sun ka kasa kawo ayoyi guda uku ɗin da an ka umarce su kawo, Allah ya ce fa illan tafa'alu, in dai ba ku aikata ma zikir abinda an ka ambato ba, li'ajazikum, don gajewa ku, kun kasa kawo ayoyin ga guda uku. Allah ya ce sai aka kawo lam harfu jazamin wa nafayin, waton fa illan tafa'alu, in ba ku aikata ba, asalinsa tafa'aluna ne, tafa'aluna ne, sai aka shahe nunu nunu saboda mi? Saboda kawo harafin jazma, sai zan shahe nunun nan shi alama jazma galam. To walan tafa'alu, ba za ku aikata ba har abada. Shi kuma nan sai aka kawo harafin nasba, maimakon tafa'aluna sai aka shahe nunu. Shahe nunu ɗin nan shine alama ta nasba, tunda lan tana cikin huruhun nasbi, kamar yadda lam mai mimun take cikin huruhul jazami. Allah ce to falan tafa'alu, ba za ku aikata zalika tahowa da ayoyin nan ba abadan, har abada, har abada ba ku iya kawo su. Lizuhur ijazihi, don bayyana gajewa alƙur'ani da yake wa watan abubuwa. Alƙur'ani ya gaje komi, itiralan ga gittawa gare shi. To fattaku nara, ku ji tsoron wuta, bil imani, da yin imani, billahi, ga Ubangiji, wa annahu, ko cewa shi alƙur'ani, laisa min kalamil bashari, bai zamo maganan mutum ne ba. In dai kun kasa, alƙur'ani ya gajiye ku, kun tabbatar da cewa lalle alƙur'anin nan ya zo a wajen Ubangiji ne, to in haka ne, to ku tsare kanku. Fattaqun naral lati waquduha nasu, fattaqu, ku ji tsoron naran wuta, allati wannan waquduha nasu, wadda wutan nan kafirai ke hura ta. Alkuffaru su ne kafirai, wal hijaratu, da kuma gumukan da kuke bauta ba, su ne gumuka na itace ko na duwatsu ko kuma duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Kasnamin, kamar gumukansu, minha, a cikin wuta. Ya'ani abinda mallan ka nuhi cewa ku kare kanku daga azaban nan ta wuta, annaha, ko cewa ita wuta, mufdaratul hararati, mai tsananin zahita fa. Ana ƙara faɗa muku, mai tsananin zahita, tattakidu ma zikira, tana huruwa ga abin da mun ka ambato. Ma'ana mutane kafirai da gumuka su aka samata ta huru, ta huru, ta kama. Don haka ku ji tsoronta. La kanari duniya, ita ba irin wutar duniya ce ba, tattaƙidu, da take huruwa, bil haɗabi, da itace, wani hauhi, da abin da ya kama da itace. Ita wutar lahira ba irin wutar duniya ce ba. Wutar lahira mutane da abin nan gumuka da kafirai ake zuba mata, wato shi an makamashin wuta nata, ana sawa tana ƙara tashi, kamar an zuba hetur, ana sawa tana ƙara tashi. Ba irin wutar duniya ce ba da ake sa yanga da itace a kunna sai da tayi ta kama, ana jefa mata yanga ta ƙara tashi. To wutar lahira ba haka take ba. Don haka ku tsare kanku daga wutan nan ta lahira. Ita kuma wutan nan uiddat, an tanade ta ne, huyyat, an yi tattalinta ne, lil kafiri, ga kafirai, yu'azzibuna, ane musu azaba, biha, da ita. Jumlatul musta'anifa, wannan cewa uiddat lil kafirin jumla ce musta'anifa fararra, aw halun lazimatun, ko kuma cewa uiddat lil muttaqin hali ne lazimi, ma'ana an shige ta har abada, har abada ana ciki. Domin hali akwai hali lazimi, akwai hali muntakili. To wannan hali lazimi ne. Menene hali muntakili? Kamar ka ce ja'a Muhammadu alal farasi, ja'a Muhammadu alal farasi, ko kuma ra'aitu Muhammadan Alal farasi, na ga Muhammadu waton ya taho saman doki. Na ga Muhammadu saman doki, ko na ga Muhammadu, ko ja'a Muhammadu ala sayyarat, na ga Muhammadu waton ya tuƙo mota. Alhali ra'aitu Muhammadan yasuqu sayyaratan, na ga Muhammadu alhali yana tuƙa mota. To gobe kana iya ganin Muhammadu ba bisa doki ba, ko ka ga Muhammadu ba cikin mota ba, kana iya ganin Muhammadu na tahiya ƙasa. To wannan shi ake ce ma hali muntaƙili kenan, hali wanda ka caccanzawa, ya tashi daga wanga hali ya koma wanga hali. Malaman Arabiya suka ce kuma akwai hali lazimi kamar irin wannan, kamar misalin ka ce ra'aitu zarafata yadaiha adawala min rijlaiha, ra'aitu zarafata yadaiha adawala min rijlaiha, na ga raƙumin daji alhali ƙawahu ne na gaba sun yi ƙawahu ne na baya tsawo. Shin ko shi ka ga raƙumin daji ba haka yake ba? Eh, to hali lazimi kenan. To wannan hali lazimi kenan. Su in sun shiga wutan nan har abadin abada ba su hita a cikin wannan wutan. Uiddat lil kafirin, an tanade ta ne ga kafirai. Na'am. To kuma ana mini bishara ko kuma ishara da cewa lokaci yayi, saboda haka a nan za mu dakanta wannan karatu. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladarsa, wanda kuma muka yi kuskure ko muka fasara ba daidai ba, ko aka samu haɗa'un lisani, muna roƙo Allah shi yahe muna. Aljigan mallan sai a yi muna addu'a domin lokaci ya riga ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aljigan mallan, bismillah. Shi na ko? Ai, karatun ma mai tsammanin muna yi ne ba. Tun jiya da na shiga gida haka na hito ba lafiya.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah don falalarka, don baiwarka, Allah don rahamarka, Allah don jin ƙanka, Allah don Qur'ani, Allah don sirrin da cikin Qur'ani, don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah saka mana da alkhairi da alfarmar Qur'ani, da sirrin da cikin Qur'ani. Allah abin da karanta mana da saba, Allah ka bani lada kai, wanda aka yi kuskure wani Allah ka yafe mu alfarmar Qur'ani, ka sa mu ta cikin dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mana maza da mata, ka gafarta mana kakanninmu, ka gafarta mana malamanmu, ka gafarta mana malaman malamanmu, ka gafarta mana sarakunanmu, ka gafarta mana yannanmu, ka gafarta mana ƙannanmu, ka gafarta mana yayanmu, ya Allah. Da alfarmar Qur'ani, da sirrin cikin Qur'ani, ka gafarta mana sabon kusuwa, sabon kusuwa na musulmi waɗanda suka shuɗe su zamanin Annabi Adam har ila Allah, so an kasu marzahu. Mu kuɗa na hayar ka ba mu rayuwa mai albarka, an cika mu ta kuma ba mu cika da imani, ka tashe mu imani sabiti na darajar Alqur'ani, da sirrin cikin Alqur'ani. Taron gana mu Allah da wani saurare mu wani kara kowa mai buƙata na gare ka. Bukatoci daban-daban ba su bakin hukumi gare ka, ka biya mana bukatoci na alkhairi. Matsaloli Allah ka yi mana jin alkhairi. Allah abin da muka wani ƙarshe mu da Qur'ani, da sirrin cikin Alqur'ani, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ido a gana mu kar ka raddi ne, kai tawfiki don rahamar Qur'ani. Ka ɗauki musulunci, ka taimaki musulmi, ka taimaki masu taimakon addinin musulunci. Allah ka taimaki umara musulmi da kafataninsu. Allah ka taimaki sarkin musulmi. Allah ka sa mai dubarorin duka umarni ne ba da addinin musulunci ba da musulmi. Don alfarmar Qur'ani da sirrin cikin Qur'ani.
Allah, abin da ba da wani gare su addinin musulmi musulmi ko da su ne kana shi ka ala shi ga sawaba. Allah ka ala shi ga sawaba, Allah ka ala shi ga sawaba. Dan darajar Alqur'ani, dan sirrin cikin Alqur'ani. Allah ka taimaki zuriyar su don alfarmar Qur'ani. Allah ka taimaki zuriyar su don alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don alfarmar Qur'ani, dan sirrin cikin Alqur'ani. Allah, don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kula ga mu, kar ka rabi ne. Allah ka kula ga mu, kar ka rabi ne. Allah ka yi mana kariya ga fitina ko wace iri. Allah ka kare ƙasarmu, Allah ka kare jihohinmu, kare jiharmu don alfarmar Qur'ani, don sirrin cikin Qur'ani, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka mana kariya ga sharrin Yahudu da Nasara don alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, don alfarmar Qur'ani, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi haqqi law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam mu'min muhaimin azizul jabbar mutakabbir, subhanallahi amma yushrikuna. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Allah ka ɗora ka rage ne da Qur'ani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da fatihatul kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.